Lokacin da wannan bawan Allah ya rayu a Najeriya, ba wani malami mai alfarmarsa kaf Najeriya, kaf Najeriya ta Arewa babu malami mai alfarmarsa. Ya samu dama a gwamnati, amma mutum ne mai tsoron Allah, mai wara'u, mai tsantseni. Inda a ce wata rana za a samu dama a baku labarinsa, za ku sha mamaki, sai ka ji kamar wani sahabi sahabi ne. Kaɗan daga cikin labaransa: wata rana yana karatu a masallacin Sultan Bello, sai wani ya kawo masa Fijo sabuwa kar a leda. Wanda ya san Fijo, ita asali babu takumbanta, ita sabuwa ce kar take zuwa, domin motar gwamnati ce, in ma ka ganta sai wani da wani. Jigari jigari baya hawa Fijo lokacin da take fijanta. To sai aka kawo Malam Abubakar Gumi mukulli sabo kal na Fijo, aka ce gashi wani ya kawo malam sadaka. To Allah cikin hikimarsa, jiya kafin a tashi da karatu an sace wani mota. Ana kawo masa mukullin mota, sai ce, "Ina wanda aka sace wa motar nan jiya?" Ya ce ga, ya ce, "Allah ya mayan ma." Sai ya jefa masa kawai, ya ce a ci gaba da karatu, ci gaba da karatu. Idan azumi ya zo, za a kawo hatsi da gero da me a aje a gidansa. Inda aka aje a nan zai basu, ba zancen wai wani in kana so kawai je ka ɗiba. Direbansa ya ce, wallahi yadda ake aje abin nan, inda ka aje a nan za ka zo ka tarar da shi, sai dai mai rabo ya zo ya ɗiba. Wani lokaci direban shi jira yake wai sai malam ya ce masa ɗebi. To wani lokaci sai ya zauna cikin yunwa, shi malam abin ma ya manta fa da an ajiye. Shine mata ɗaya daga cikin matan malam ta kira shi, ta ce, "Kai wane, wai ka jira kake sai ya ce ka ɗiba? Wallahi ba zai ce ka ɗiba ba. Yadda kake ganin kowa yana ɗiba, kai ma ɗibi rabanka." Wata rana wani daga cikin shugabannin ƙasar Najeriya yake ba da labari. Malam Abubakar Gumi ya kira, sai ce, "Ina so in raba wa malaman Najeriya gaba ɗaya mota don su ɗan samu sukuni." Shi ne dai Janar Babangida. Ce masa, "Ina so in raba wa malaman Najeriya motoci Fijo don su ɗan samu na yawon wa'azi." Sai ce, "Ina so in baka kai ka raba." Sai ce, "A'a, ba ni zaka ba, ba nemi malam wane ka bashi." Malam wanan nan ɗan ɗariƙa ne, shugaban wata ɗariƙa ce daga cikin ɗariƙu. Kun san abin mamaki? Shi da aka kirawo shi aka ce, malam za a ba da motoci ka raba wa malamai, sai ce, "Abubakar Gumi ya sani?" Aka ce a'a bai sani. Ya ce kar a gaya masa. Alhalin Abubakar Gumi ne ya ce shi a bashi. Kaga son zuciya. Ɗaya daga cikin ƴaƴayen mai martaba sarkin Kano, Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kan sarki, Allah ya kyauta makwanci, yake bani labari ni da shi. Yace ni a gidan Malam Abubakar Gumi na tashi. Ka san mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero abokin Malam Abubakar Gumi ne, tare suka yi karatu, kuma duk ma'aikatan Sardauna ne, sun yi aiki a ƙarƙashin gwamnatin Sardauna. Yace to wata rana mun yi tafiya da Malam Abubakar Gumi, mun je aikin hajji da marigayi Galadiman Kano Tijjani Hashim, Allah ya ji kansa da rahama. Yace to sai Galadiman Kano ya ce in kirawo masa Malam Abubakar Gumi, yana so su gana su yi hira ta yaushe gamo, an daɗe ba a haɗu ba tunda suka daina aiki, Sardauna ya rasu. Shikenan Malam Abubakar Gumi ya zo suka gaisa da Galadima. Sai Galadima ya ɗauko kuɗi masu nauyi na lokacin sai ya bashi. Sai ce, "Ga wannan malam, ayi siyayya." Sai ce a'a. Ya ce, "Ni ba na yin siyayya, ni in na zo yadda na zo da yan jallabiya ta haka nake komawa gida." Ya ce ka karɓa. Ya ce wallahi ba ni. Sai malam ya fice wasa ya tafi. Shi wanda yake ban labarin ya ce sai Galadiman Kano ya bashi kuɗin, ya ce ka kai masa. Da ya je sai ya ce masa ga kuɗi. Ya ce yanzu sai da ya baka? Ya ce to rubuta duk sunan 'yan tafiyar tamu, 'yan tawagar duka, je ka ba kowa. Ya ce wallahi silai 5 bai ɗauka ba, silai 5. Shagari, marigayi shugaban ƙasa Shagari, Allah ya ji kansa da rahama. Duk wanda ya san garin Shagari da garin Gumi makota ne. Na manta wanne daga ciki ake wucewa a je ɗayan, amma duk na je su. Amma hanya guda ce a jihar Kebbi, Shagari da Gumi. To idan sallah ta yi, Malam Abubakar Gumi yana zuwa garin su Gumi hutun sallah. Shagari ma shugaban ƙasa yana zuwa garin su Shagari hutun sallah. Duk abokai za a zo gaishe da shugaban ƙasa da sauransu.
Ya ce da zarar an ce min ga Malam Abubakar Gumi ya zo, gaba na faɗuwa yake ras. Saboda me? Ya ce saboda shi ba zuwa yake ce in bashi ba, shi faɗa yake zuwa ya min, faɗa yake zuwa ya min. Abu kaza yana faruwa a gwamnati, ka ji tsoron Allah, Allah zai tambaye ka. Abu kaza yana faruwa a gwamnati, ka ji tsoron Allah, Allah zai tambaye ka. Yace to da na je an ce Malam Abubakar Gumi ya zo, to na san faɗa aka zo yi min. Janar Ibrahim Badamasi Babangida, Allah ya ƙara masa lafiya, ni da shi wata rana na je gaishe shi yake bani wannan labarin. Yace Malam Abubakar Gumi ya taimake ni a mulki na. Yace lokacin da na zama shugaban ƙasa, ya rubuto min doguwar wasiƙa ya min nasiha. Nasihar da ya min, ya ce min ka zama shugaban ƙasa, kar ka yadda ka bawa wanda ba musulmi ba dama, ballantana ya cutar da musulmi da musulunci. Yace sai na ce da shi, ala gafata malam, Najeriya ba za ta yi da haka ba, Najeriya ƙasar kowa da kowa ce, dole ne ka naɗa ministoci musulmi, dole ne ka naɗa wanda ba musulmi ba. Yace to sai bani wata formula. Yace to ko za ka naɗa kiristan, samu wanda zai maka biyayya. Yace to sai na ya gaya min sunan wani, yace yaro na ne a gidan soja, soja ne babba kuma yaronmu ne. Yace sai na ɗauke shi sai na bashi ministan cikin gida. Yace to wannan musulmi su zo su yaba min, kiristoci su zo su yaba min. Yace kuma aidiyar Malam Abubakar Gumi ce. Akwai wani hukunci da za a yi a lokacin Janar Babangida, shine Turawa sun matsa a yi dokar ƙayyade iyali. Daga cikin ƙa'idar dokar ƙayyade iyalin shine kada musulmi su rinka auren sama da mace ɗaya. Yace wallahi mun shirya za mu je fadar council, military council, za a je a zauna a yi meeting mu sa hannu a wannan dokar. Yace kawai Malam Abubakar Gumi ya ji labari, nan da nan ya taso da wasiƙa aka kawo min. Yace wanda ya ce lalle ai ƙoƙari wasiƙan nan ta zo kafin in fito office. Yace na shiga ban ɗaki ina wanka, aka yi ƙoƙari aka samu ƴan gida, ɗaya daga cikin ƴaƴayensa ina jin aka bawa ta je ta aje masa wasiƙar a kusa da rigarsa. Yace na fito daga wanka zan sa rigar soja, kawai sai na ga farar takarda, na ɗauka na buɗe wasiƙar. Abin da take cewa, yanzu kai Janar Babangida ka zama shugaban ƙasa har za ka yi wa Allah gyara? Har ubangijin sammai zai yi doka kai yanzu ka canja? Yace wallahi sai na kasa tsayawa, sai dole sai da na zauna. Magana ta ratsa jikina, ta tayi min da hankali. Yace zaman da ba a yi ba kenan. Sai tura wa sauran sojoji ne nace ina da uzuri, kawai na waske. Doka kenan da ba a yi ba. Sannan jarumi ne, jarumi ne. Lokacin da aka kashe Sardauna, tun makasan Sardauna ba su bar gidan ba, Abubakar Gumi ya shiga. Sun gan shi ya gansu, ya je ya tsaya akan gawar Sardauna. Allah ya ji kan Dr. Ismaila Gwarzo. Ismaila Gwarzo yana ba da labari, ya ce lokacin yana, ba sai na faɗa ba, bai dai fahimci sunna ba. Yace wata rana a wannan gari na Kano an taɓa yin mitin, za a kai wa Malam Abubakar Gumi hari, za a kashe shi, za a yi kaza, za a yi kaza. Yace to ni duk da bana tafiya ta Gumi a lokacin, amma sai na ga hankali ma bai dace da wannan ba. A taqtuluna rajulan ay yaqula rabbi Allah? Yace nan da nan na tafi tashar mota, na shiga mota, na tafi Kaduna. Yace akai sa'a na je gidan Malam Abubakar Gumi, yana alwalar sallar la'asar zai shiga masallaci. Yace ni ina ganin na zo da babban labari, ya kamata a sauke ni, ina haki. Nace Allah gafarta malam, daga Kano nake. Yace to san da zuwa mutanen Kano. Sai ya ce ai ga abin da ake shiryawa, za a yi maka kaza, za a yi maka kaza. Sai ya dariya ya ce oh, Kanawa kenan. Yace wanda bai busa wa mutum rai ba yana iya kashe shi. Kawai sai ya tashi ya shiga masallaci. Maganar da bai sake bi ta kanta ba kenan. Yanzu kila in kai ne da ka haura ɗari, ka je police station kaza, ka je ofishin DSS, duk kai rahoto. Ba wai laifi ba ne, amma maza sun wuce wannan, maza sun wuce wannan. Wannan shine Malam Abubakar Gumi. Kai ma sai ka kawo mana tarihin naka, ba faɗa a ciki, ko ba haka ba? Ula'ika aba'i faji'ini bi mithlihim. Shi yasa Allah ya wa rayuwarsa albarka, Allah ya bashi kimar duniya, ya karrama shi, ya mutunta shi, wanda wannan insha Allahu alama ce ta lahira, alama ce ta lahira. Duk abin da aka kawo masa kyautar da shi yake yi. Bai san zulama da tara abin duniya ba, yana da zuhudu, ƙololuwar zuhudu. To.
Amma duk da haka sarkin Saudiya na wancan lokaci, King Faisal Ibn Abdul Aziz, suna da wata kyauta da suke bayarwa. Ina jin Fahad ne ko Sarki Fahad ko Sarki Faisal, ɗayan biyu. Fahad ne. Zai ba shi kyautar Nobel bayan ya rubuta tafsirin Raddul Azhan. To da haka Saudi Arabia in kai wata hidima ta addini, sukan zo su yi maka wata kyauta mai nauyi. To wannan kyautar mai nauyi da za a yi masa, lokacin Janar Babangida ya raka shi. To shine da ya dawo sai ya tara almajiransa ya ce, to ƴan uwana suna kuka da bana taimakon su, duk abin da na samu almajirai ke cinyewa. To yanzu dan Allah ku yi haƙuri, kun ga wannan wahalar ɗan uwansu ce, ko ba su su ji daɗi su ma. Sai ya ɗau kyautar gaba ɗaya sai ya ba dangin, sai ya ce kuma ku je ku raba ku ji daɗi, naku ya samu. Memba ne na Rabitatu Alamil Islami. Rabitatu Alamil Islami kamar wata duniya ce ta malaman musulunci. To wata rana an taɓa yi wa malaman Rabitatu Alamil Islami yankin Najeriya kyauta. Sai aka ce to yanzu shi Malam Abubakar Gumi, tunda shi ne memba, ya ba da akawun ɗinsa a sa daga Saudiya fa kafin a zo Najeriya, in an zo a cire a basu. Ya ce wallahi ba za a sa masa kuɗin wani akawun ɗinsa ba. Ya ce ku ne da rayuwar ko Allah, in na taho na mutu fa, a zo in haɗa ku rigima da magada suna sun gani akawun ɗin babansu, kuna naku ne. To wannan shine. Wata rana ya taɓa hawa jirgi, sai jirgi ya samu matsala. Duk rahoto ya zo ƙasa cewa jirgi faɗuwa zai yi. Mutane masu ihu suna ihu, masu kiran shehunnai suna kiran shehunnai, shi ko ya buɗe littafi yana ta karatu. Kan ya zo ƙasa, 'yan jarida duk an shirya da menene, an ba da labari, ai ga wani mutum na cikin jirgin ma da wane da wane har da Abubakar Gumi, amma shi ba abin da ya shafe shi, karatu yake yi. Yana sauka 'yan jarida suka zo suka zagaye shi. Ala gafata malam, dan da aka sauka daga mai shiga ban ɗaki sai wanda ya kashi a wando sai wanda duk sun tsure. Sai aka ce ala gafata da yan jakarsa, yana sauka ya kama hanya zai wuce, sai yan jarida suka tare shi. Ala gafata malam, ya duk wannan fargabar da kaza da kaza aka ganka a natse? Sai ya ce to me ake gudu a saman? Aka ce mutuwa. Ya ce to yanzu mun kuɓuta ne? Ka ɗauka sai a sama Ubangiji zai kama ka ko zai kashe ka? A'a, ai in dai mutuwa ce ta sa muka tsorata a sama, to da muka sauka sama ba mu kuɓuta ba, menene na tsoron? Wallahi in ana gaya maka abubuwan wannan bawa Allah zaka sha mamaki. Wani mutum ne wanda zaka sha mamaki a ƙarshen zamani yayi. Amma Malam Jafar, Allah ya ji kansa da rahama, na ji ya taɓa faɗa wata magana. Yace tunda aka yi Shehu Dan Fodiyo, Najeriya bata sake ganin wani dattijan malami da ma'anar dattako da tsoron Allah da kishin al'umma irinsa ba. Damuwarsa al'ummarsa. Lokacin da aka yi yaƙin Zangon Kataf, aka kama musulmi aka kai su Dodan Barek, ana azabtar da su, da ya ji labari ya ce a kai shi. Ya shiga barikin sojoji, duk inda ya ga an kwantar da musulmi ana azabtar da su yana ku tashi, ku tashi. Wani mahaukacin soja wai yayi kukin bindiga zai harbe shi, aka ce kai yayi wannan mutumin. Ba kariyar mutum ba ce, kariyar Allah ce. Duk nasarar da Sardauna ya ci, kusan 75 shawarar Abubakar Gumi ce. Shi yake ce masa ayi kaza, kar ayi kaza, ayi kaza, kar ayi kaza. Duk wani abu da ka Sardauna ya samu na nasara a mulkinsa, 75 shawarar wannan bawan Allah ce. Kamar yadda duk nasarar da Ali Su'ud suka samu, shawarar Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahab ce da ƴaƴayensa.